Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun ƙulli kashi na 9. To Baharu, zan taimake ka insha Allahu. Amma ina so ka janye daga auren Hindu saboda abubuwa masu yawa. Alhaji dan kaga na kusa mutuwa ko? To na janye na haƙura. Allah ya bawa Hindu miji na gari. Alhaji Aliyu ya mishi addu'a mai tsawo ya tofe shi da shi. Da haka suka rabu. Kwana biyu da yin haka sai ga Alhaji Baharu ya miƙe lafiya sumul kamar ba shi ba. Wannan abu ya ba wa kowa mamaki musamman Alhaji Aliyu. Kai, sai a jinjina matan da suke share imaninsu su kuma yi ƙawance da shaiɗan. Sai magana ta ishi Hajiya da Hindu akan Bahari ya furta ya fasa auren. Har ma ya samu lafiyar shi. Murnar Hindu ba za ta faɗi ba, sai dai ta tsaya akan Allah ya yi mata zaɓi mafi alkhairi. Ba ta ko shakkar Jabir shine alherin. Sai dai ta ji baban nata na faɗin biki zai koma kan Yawale. Don haka ta zo ni tukukin baƙin ciki ya turnike ta. Wallahi ko kusa ba ta son Yawalen. Ba kuma za ta iya rayuwar aure da shi ba. Ba za ta iya ba, to ina mafitar? Washe gari baban ya tura ta gidan su Yawalen wurin mami akan ta sanar da ita Baharin ya janye. Don haka Bahari ya bar wa Yawale. Za a ɗora biki daga inda aka tsaya. Ta isa gidan mami inda ta iske babba na gida. Ta isar da saƙon baba sai dai me? Babban ya sanar da ita. Shi tuntuni ya shiga ya fita ya samo wa Yawalen mata. Saboda Alhajin ya ce ya ba da ki Hindu. Don haka ki faɗa mishi idan ya samu wanda zai aura mata. Ya bata, Yawalen ya samu mata. Wannan abu bai yi wa mamin daɗi ba, duk da ta san Yawalen ba zai karɓi zaɓin baffan nasu ba. A gefe guda kuma ita Hindu sai ta koma murna. Da hakan, da suka keɓe da mami sai ta fashe da kuka. Mami don Allah ki roƙar min baba ya yarje in aure Jabir. Wallahi shi kaɗai nake so. Mami ta zuba mata ido saboda ta sani Hindu ba ta son kowa sai Jabir. Ko shi Yawalen haukansa kurum yake yi. Sai ta ji tausayinta. Ya kama ta, ta ce, To Hindu, kin san halin yayan wani irin murɗaɗɗen hali ne da shi, ba lallai ne ya saurare ni ba. Amma ga shawara, me zai hana ki samu shi Jabir ɗin, ki sanar da shi ya samu wasu manyan mutane waɗanda ya san yayan yana ganin girmansu, ya tura su su je a zuwan sun zo su ba shi haƙuri akan abin da kuka yi na wauta da ƙuruciya. Ina ga hakan zai kawo maslaha ko? Ta amsa da to. Mami bari in tashi in koma gidan. Da haka ta yi wa mamin sallama. Ta dawo gida ta sanar da baban saƙon babban siya wale. Ran shi ya ɓaci matuƙa domin ko ya gane magana ce aka faɗa mishi. Bata ɓata lokaci ba ta buɗe wayarta wadda ta daɗe a kashe. Tana buɗewa saƙonni suka dinga rigirgen shigowa, duk daga Jabir ne suke. Bata buɗe saƙo ko ɗaya ba ta lalubo lambar shi ta danna kira. Ƙara biyu ta ukun ya ɗauka. Hindu ya kira sunanta tamkar bai taɓa jin shi ba. Ta amsa masa da, Na'am, Jabir shi kenan kaya da ni, an yi alƙawarin ya ce haka? Ba ki ga saƙonnina ba? Eh to, gaskiya wayar a kashe take sai yau na kunna ta, na ga kuma shigowarsa amma ban buɗe ba. Ok, to ya aka yi? Ana ta shiri ko? Ba wannan ta sa na kira ka ba, idan ka samu dama ka zo ina son mu yi magana. Ok, gani nan zuwa yanzu. To ina zuba idon ganinka. Ta ajiye wayar. Minti 20 ba a yi ba, Jabir ya iso. Ta fito ta sauke shi a sitrum. Suka zuba juna ido. Hawaye ya kawo mata, ya yi saurin sa hankici ya share mata. Na so a ce kin duba saƙona, wanda zai yi mana jagora ga cimma burinmu. Amma me kike ganin ya dace mu yi? Ta riƙe hannun shi tsam a nata, ta zuba mishi ido, ganin yadda ya rame idon shi ya faɗa. Ko bai faɗa mata damuwa ce ta mayar da shi haka ba. Sannan ta kwashe labari kaf ta sanar da shi akan aurenta da Baharu. Ta ɗora da shawarar da mami ta bata. Yake da kanshi ƙwarai kuwa. Mami ta kawo shawara, don haka bari in je in tattaro mishi mutanen da na san yana girmamawa, irin su Malam Harisu da Liman, kai har ma da mai unguwa. Da sauri ya fita, ita kuma ta dawo cikin gida. Bata biya wa Hajiya yadda suka yi ba. Ita ma ɗin ta bata goyon baya tare da addu'ar Allah ya sa a dace. Da maraice sai ga Yakumba Asabe.
Wata ƙanwar mahaifiyarsa Alhaji Aliyu ta iso da shirin zuwa biki. Tunda a yadda baban ya yanke saura sati ɗaya ya cika. Don haka Yakumban Asabe ta iso ba don ta san wainar da ake toyawa ba. Hajiya ta yi mata marhabin lale, ta soke fagon kayan da ta zo da su, ta dubi Hindu.
O ni Asabe, wannan zamani ina zai je da mu? Wannan shine ake kira ƙarshen zamani. Ki dubi Hindatu wai amarya ce, amma idan ta tartar babu wata fargaba bare tare da ita. Yoni lokacin da watan bikina ya kama, ai ko ruwa daina sha na yi bare kuma wani abinci.
Hajiya da Hindatu suka ƙyalƙyale da dariya.
To ai ko Yakumba a lokacinku ba irin na yanzu ba ne, in ji Hajiya. Haka ne fa,
Yakumba ta faɗa tana dariya. Aka gaisa tare da yi mata barka da zuwa, inda ta kwance kayanta ta ba wa Hajiya abin da ta zo da shi na gudunmawa. Sai dare baba ya dawo ya iske Yakumbo Asabe, ya gaishe ta tare da yi mata barka da zuwa. Suna cikin gaisawa bakin Jabir da Jabir ya turo suka iso. Bisa dole ya isa gare su, inda ya iske mai unguwa da liman da Malam Harisu. Suka gabatar mishi da abin da Jabir ya turo su, wato ban haƙuri. Duk yadda suka kai ga turjewa, ya sanar da su su faɗa mishi shi ba zai bawa ‘yarsa makareci ba, sannan kuma mayaudari. Bisa tilas suka koma suka sanar da shi abin da Alhaji Aliyu ya ce. Ya shigo cikin gida, inda Yakumbo ta ji komai daga bakin Hajiya. Don haka yana shigowa ta tarbe shi da maganar.
Yau kai Ali me kake jira da ba za ka aura wa Hindatu Jabir ba? Ka dube ta fa kullum sai ƙara hayewa take yi kamar talo-talo. Baka san haɗari ne babba ‘ya'yanku mata suna zubar da jinin haila a gidan iyayensu ba? To na roƙe ka don kushewar iyayenka ka ba wa yarinyar nan wanda take so. Kai yanzu ka fi son auren da za ta yi ta dawo maka? Ai in dai babu so Aliyu aure bai fiye danƙo ba.
Ki haƙuri Yakumbo, wannan yaron ba zan ba shi auren ‘yata ba, saboda ta ko'ina bai cancanta ba.
A'a, shin kai ba a yi maka laifi ne? Kuskure ne ya yi to sai me ya yi kuma? Tun da ya gane har ya baka haƙuri, in dai na isa da kai to ka bata wanda take so.
Gaskiya ki haƙuri Yakumbo, kin isa da ni har kin yawa, amma ba zan ba shi auren Hindu ba, don ya saka min tsanar shi da kanshi. Kawai sai Yakumban ta fashe da kuka. Tana faɗin.
Ƙarya kake ban isa da kai ba, da na isa da kai da ba ka yi jayayya da ni ba, ai inda uwarka ce ba za ka yi mata haka ba. Ni dan kaga Allah bai bani haihuwa ba, dan kuɗin kawai na dogara, kuɗin kawai nake kalla a gabana a matsayin nawa ɗiyan, shi yasa kake wulaƙanta ni. To na gode, bari in tashi in bar maka gidanka tun baka kore ni ba.
Da sauri ta tashi ta soma haɗa kayanta. Hajiya ta riƙe ta.
A'a ya kuma ki yi haƙuri dan Allah, ba za a yi haka ba. An ƙi a yi haƙurin. Ai dan an ga ban haihu ba ne, yasa ake wulaƙanta ni.
Ki yi haƙuri. Na ji zan bata Jabir ɗin. Ki yi haƙuri. In ji Alhaji Aliyu. Ya kuma ta koma ta zauna.
To na yi haƙurin ko kai fa.
Sako ya riski Jabir akan kiran da Alhaji Aliyu mahaifin Hindi ya yi mishi. Da sauri ya isa gare shi, ya zuba mishi ido cikin tsana da tsangwama kafin ya maganta. Jabir, ina son ka je ka kawo min sadaki 50,000 da kuɗin na gani ina so 20,000, sai akwati 12 na lefen Hindu. Shi kurmi nake so ka kawo min nan da kwana 7, zan ɗora maka aure da Hindu. Duk da ya san bai ajiye komai ba, bai kuma ba da ajiya ba. Haka kuma duk da kiɗimewar da ya yi, bai ji koɗar ba. Farin cikin shi ɗaya da yarda zai ba shi auren Hindu. Ya yi mishi godiya sosai kafin ya tashi ya bar gidan. Ya isa gida ya sanar da Hajja an ba shi auren Hindu. Ta harare shi ta ce,
Kai dai kam wallahi an yi soko mara zuciya. Sai da yarinyar ta rasa ma'auri shine aka ce ka zo ka aure ta? To in dai ni ce uwarka babu kai babu Hindu. Ko ita ce autar mata ba za ka aure ta ba.
Duk yadda ya so ya ganar da Hajja ba ta saurare shi ba. Ta ja ta tsaya akan bakanta. Ya shiga ruɗani ba kaɗan ba, can Hajja ta rikice ga tunanin inda zai je ya samu 70,000, inda kuma akwati 12. Bai ɓoye Lukman da Shitima ba, inda suka ba shi shawarar ya haƙura da Hindu ba bashi za a yi ba, Mai yin so makaho ne, in ji mai yin magana. Don haka bai saurare su ba, da sauri ya sa mashin ɗin shi a kasuwa, ya sayar 65,000, ya cika 5,000 ya ba wa yayan mahaifinsu. Suka kai wa baban Hindu. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, da ya ga ya ture kashi na farko, saura na akwati 12. Ya sami yayi Lami ɗaya dube shi. To amma Jabir, baka yi gaggawa ba kuwa? Baka da gida, baka da sana'a. Anya ko aure zai yiwu? Ni ina ga kora da hali ce, yasa yake yi maka haka. Shi yasa yake baka abin da ba za ka iya ba. Eh, haka ne yaya. Na sani ba so na yake yi ba. Yayi haka ne don in gudu in bar mishi ‘yar shi. To ni kuma ina son in nuna mishi so ba ƙarya ba ne. Ina son Hindu, kuma da yardar Allah, kunyar da yake so na ji ba zan ji ba. Don haka ne nake so ka ara mini kuɗi in je in siya akwati 12, in cika su da kaya, in kai mishi, ina so ya gane ban ɗauki so da wasa ba. Hindu kuma ta zarce komai a gare ni, saboda na gane so ɗaya tak take yi mini. Tunda dai ya furta bani ita, to insha Allahu zan tsallake dukkan gadar zaren da yake yi min. Lamiɗo ya sauke ajiyar zuciya. Babu komai, ka same ni gobe. Sai mu shiga kasuwar a tare mu haɗa lefen. Ba aro na baka ba balantana bashi, sai a matsayin gudunmawata. Ya yi godiya sosai ga yayin nashi Lamiɗo. Kamar wasa sai ga akwati 12 an dire a gaban Hajja. Hajja ta duba akwatin a sheke. Yanzu wannan figaggiyar yarinyar aka haɗo akwatin nan 12? Lamiɗo ya tare ta. A'a Hajja, albarka ya kamata ki saka. Lamarin aure haka yake tamkar haɓo ne. Da lokaci ya yi, ko ba a shirya ba sai ya same ka. To Allah ya sanya albarka, sai dai kuma ai tana ƙasa tana dabo. Shin Lamiɗo mutum da ba shi da gida, ba shi da sana'a da me zai ciyar da 'yar mutane? Shekara nawa ana neman aikin an kasa samu. Anya ba ku tattago abin da ya fi ƙarfinku ba? Insha Allah Hajja ba za a ji kunya ba. Ki yi mishi fatan alheri. Allah ya sa Hindin ta zama silar arzikin shi. To amin, Allah ya sa albarka. To amin Hajja, sai a sa Azima ta je ta sanar da Asiya da Halima da Abu. A take Hajja ta tura Azima ta faɗa musu, washe gari suka zo suka ga lefe suka sa albarka. Asiya ita ta kama mishi gidan haya mai kyau da tsari har shekara 2, yayin da ita kuma Halima ta yi masa alƙawarin bashi kuɗi mai yawa ya yi hidimomin shi, kasancewar duk mazansu masu hali suke aure. Su ma mazan nasu ba a bar su a baya ba, sun yi mishi alheri, alheri kuma yawa. Kamar a mafarki ya iske an jere mishi akwatuna 12, ɗaya kan ɗaya, sun yi soro. Ya ja tsaki ba haka ya so ba. Ya so a samu feluwa ko kuma ya kasa gaba ɗaya. Bai duba kayan ba ya shige ciki. Ya wuce abin shi. Sai da yake ƙara jin tsanar yaron a ran shi. Ya kuma Asabe ta kira shi akan ya zo ya ga ƙoƙarin da Jabir ya yi akan lefe. Bisa tilas ya taho akan kar ya ce a ta fashe mishi da kuka. Kaya na gani na faɗa, in ji Yakumba Asabe. Sai kamba kayan take tana sa albarka. Abu ɗaya ne Jabir bai sako ba, shine hanjin lefe, shi ma na san mancewa ya yi. Ya gama gani ya tashi ya koma ɗakin shi ya ɗauki waya ya kira Jabir. Ka zo yanzu ina son ganin ka. Ya amsa a ladabce, to ga nan zuwa insha Allah. Ya ƙaraso ga sirikin shi. Jabir, me kake nufi da baka sako hanjin lefe ba? Haka ma arzikin dangi baka sako shi ba. To maza ka je ka kawo min su a yau, matuƙar ka wuce yau, to ka aiko a kwashe maka kayan tsiyarka. Ya yi ƙasa da kanshi. Ka yi haƙuri baba, wallahi ban san ana sakowa ba ne, amma a faɗa min a yanzu zan je in kawo su. Alhaji ya ce, hanjin lefe kuɗi ne ake kawowa, ake sako shi a cikin lefe, kuɗi ko masu yawa, don ba a sako ƙasa da 100,000. Shi kuma arzikin dangi, a tamfa ake kawowa dangin uwa da dangin uba. Don haka tashi ka je ka kawo. Ka kawo min su, kar ka kawo min ƙaramar atamfa, kuma ƙaranci ka kawo min turmi 100. Aladabce ya sake amsawa. To zan kawo insha Allahu. Ya miƙe ya bar gidan. Kai tsaye ya doshi gidan Halima, wadda ya bata ajiyar kuɗin da su Lukman suka haɗa mishi gudunmawa. Ya kuma nemi ta ƙara mishi wasu. Ta ɗauko ta bashi ya shiga kasuwa.
Ya siyo atamfofi turmi 100 da tsabar kuɗi 100,000. Awa 2 ba a rufa ba, ya dire mishi a gabansa. Ya yi mishi sallama, ya bar shi da cizon leɓe. Tuni ya gama fahimtar surukin nashi baya son sa da alheri. Ba wai don baya son shi ba ne, ba kuma don abin da ya faru ba, sai dai kawai don ya tsane shi. Idan ko haka ne, Allah ne gatan shi, tunda har yayi auren shi da Hindu, ba don ana so ba. Yayi mamakin yadda ya sako lokaci ɗaya ya ce ya zo ya bashi auren Hindu. To kuma dai meye ne ya yi mishi zai jure. Allah ya sa ya ɗaura auren Hindu da Hindu, sai kuma ya ce mishi me kuma zai ce mishi a gaba. Wannan kenan. Hidima sosai yayi wanda ya rasa yadda aka yi ya samu kuɗin da ya yi ta. Yayi wani tunani kuma sai ya ga Allah baya wofintar da wanda ya dogara da shi. Don haka ya gode wa Allah ya rufa mishi asiri har aka kawo yau za a ɗaura auren shi Hindu. Ya sha farar shadda mai adon sirfani da hular shi kuɓe wadda ta dace da kayan. Kallo ɗaya za ka yi mishi, ka gan shi ya amshi sunansa na ango. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren shi da Hindu. Duban mutane suka taru don taya shi murna. Bayan ɗaurin aure, su Lukman suka haɗa liyafar cin abinci wadda ta ɗauke su har ƙarfe 4, inda ya samu saƙon kiran sirikin nashi. Gaban shi ya sara domin ko ya san da kiran shi da kiran alƙali zai iya zamowa abu ɗaya. Wani lokacin magwar kiran alƙali. Ya isa gare shi jiki a sanye, ya dube shi fuska babu annuri. Barka da yamma. Ya gaida shi ya amsa a gimtse. Ina so ka kawo motoci su da 'yan rakiyar amarya kafin magariba. Sai abu na gaba da zan sanar da kai. Ai kaga dai gidan da Hindu ta tashi ko? Kaga kuma inda yake. Ya amsa da eh. Gaban shi na harbawa don ya san mutunci zai ci mishi tun da ya fara yi mishi shimfiɗa da gidan shi wanda ba irin nasu ba. To abin da zan faɗa maka shine ba zan yarda Hindu ta yi rayuwar da ta zamo ƙasa da wadda ta buɗe ido da ita ba. Ma'ana ya zamo ka daidaita sahu da rayuwar da ta buɗe ido da ita. Wani abu mai tsini da ki zuciyar shi. Amma yanzu ba zai yiwu ka kai Hindu cikin ahalinku ba, bare ta yi rayuwa irin taku. Ya zama dole gare ka ka sama wa Hindu rayuwar da ta zarce ta gidansu hutu da jin daɗi. Idan ku har ba za ka sama mata wadda ta fita gidansu ba, to gwara ka bar ta da wadda ta gani a gidansu ana yi. Kuma sannan don haka kar ka saka rai da irin garar da ake kai wa ango, saboda ba haƙƙina ne in ci da ku ba. Ka je ka ci da matarka. Don haka tashi ka je. Gumi ya gama wanke shi bayan an gama cin fuskar shi tsaf. Wani ɗaci ya riƙe mishi maƙoshi. Ba zai ce baya damuwa da irin cin kashin da sirikin nashi yake mishi ba. A'a, sai dai ya ci a ce ya sassauta ƙiyayyar da yake yi mishi. Amma babu komai, wata rana ba za a yi ba. Na gode baba, a tashi lafiya. Ya faɗa yana miƙewa. Alhaji ya raka shi da wani matsiyacin kallo tare da jan tsaki. To masu sauraro, yau fa muna da sharhi. Shin wannan abin menene ya haddasa shi ne? Hindin ce ta jawo ko kuma shi Jabir ne ya jawo hakan? Ko ko dai ƙiyayyar ta zo ne kawai kai tsaye daga gurin mahaifin, ko kuma ita kawar da ta ba da shawarar a yi hakan ita ce ta jawo wannan? Muna jira mu ji daga gare ku. A nan kuma za mu dakata a kashi na 9. Sai ku biyo mu a kashi na 10 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV,